شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، محمدا عبده ورسوله سيد المتقين وإمام المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna sura ta 38 da sauka, ita ce Suratu Sad. A jiya mun karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Sad wal Qur'ani dhikr. Muka ce Allah ta'ala ya yi rantsuwa da Alƙur'ani, Alƙur'ani shayabo abin ambato kuma wanda ke sa a faɗe ka kai ma gwargwadon kusancinka da shi, gwargwadon yadda ake faɗarka. Balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Allah ta'ala ya ce amma sai ga kafirai su suna nuna fin ƙarfin Alƙur'ani, fin ƙarfin saurarensa, fin ƙarfin binsa. Wa shiqaq, sannan kuma suna cikin saɓawa, su saɓawa manzo Allah, su ma su saɓawa junansu, su kansu saboda ƙin Alƙur'ani sai Allah ta'ala ya sanya su kansu suna gwara kawunansu. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya tabbatar da halin da suke ciki, sai ya faɗi wasu masu hali shigen irin nasu da ya halaka. Ya ce, kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas. Da yawa waɗanda muka halaka kafin su waɗannan kafiran na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun halaka waɗancan saboda su ma sun ƙaryata manzanninsu, suka yi ta tafiya cikin ƙaryatawa har sai lokacin da azaba ta zo masu, sannan fanadau suka riƙa yekuwa ta a taimake su, ta su sun shiryu, ta su sun tuba. Allah ya ce wala ta hina manas, amma ina abin ya zama masu lokacin da na sani wanda take ƙiya ce, ma'ana lokacin tuba ya kubuce saboda azaba da ta zo. Allah baya karɓan tuba lokacin da azaba ta zo wa mutum. Walaysat at-taubatu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Me za a yi masu?
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah maɗaukaki ya ce walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'at. Malam, babu tuba ga waɗanda za su yi ta katobara, su yi ta aika aika, hatta idza jaa ahaduhumul maut, sai mutuwa ta zo wa ɗayan su.
Hatta idza hadara.
Hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai mutuwa ta halarto ma ɗayan, qala inni tubtu al'an, sai ka ji mutum yana cewa wallahi yanzu na tuba, saboda ya ga mutuwa. To wannan ba tuba, ba a karɓa, Allah bai so. Ba su kaɗai ba, walal ladina yamutuna hum kuffar, haka waɗanda mutuwan ke zuwa masu suna kafirai, ba magana tuba. Irin su ne Allah ya ce wa Fir'auna al'ana wa qad asaita.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Babu ka tobarar da Fir'auna bai ba, har cewa ya shi kai ba ma shi Allah ba, cewa shi ne babba. Ana rabbukumul a'la ya ce.
قال أنا ربكم الأعلى.
Duk yayi wannan katobaran, amma sai da ya ga ruwa ya haɗiye shi zai mutu, sai ya ce to amantu Me?
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت. حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به. قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
An karɓa.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allahu akbar. Kun ga Fir'auna ya taɓanna, ya taɓanna, sai da nitsewa ya ga tacin masa, zai nitse a cikin ruwa. Sai ya ce wannan da Banu Isra'ila suka yarda da shi, ni ma na yarda da shi. Kaji wani wayo. Allah ya ce al'ana. Wai wannan da suwana suka yarda, ni ma na yarda. Abin nan da suwana suka yi, ni ma na yi. Aka ake yi. Allah za a yi ba wani. Al'ana yanzu kuma. Bayan kaga mutuwan wa qad asaita qablu. Da fa kai ne sarkin sabo. Wa kunta minal mufsidin, kai ne cikin yan ta'adda mabannata. To kaga shine walata hina manas. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya halakar da wasu ma waɗanda ga abin da ya same su suka zo daga baya suna ganin cewa yanzu ne za su yi wa Allah wayau, su yi maza su tuba, alhali kwada sun ta tafka ta'asa, sun yi abin da suka ga dama. Wala tahina manas. Allah ta'ala ce wa ajibu an ja'ahum. Na'am.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم.
Me suke cewa ma?
وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhu. Wai su mamaki suke, ya za a karɓo a aiko masu wani mai gargaɗi a cikin su? Ya za a kawo masu mutum ɗan uwansu ya zo shi zai gaya masu gaskiya? Waya mutum ɗan uwansu ya zo shi zai masu wa'azi. Ka ji lalacewa yau inda ba mutum ɗan uwansu aka aiko masu ba, maganar farko mai za su fara cewa? Ya ce ayo haba, ai dan ba irin mu ba ne, bai san yadda muke ji ba. Yanzu kai ana wannan abin ka zo ka ce mu kama sallah, ana wannan abin ka zo ka ce mu kama kaza, mu kama kaza. Da aiko mala'ika ko aljani za ce kai fa mala'ika ne, da Allah malam kai shiru. Kai fa ba irin mu ba ne. Ya za ka yi mana magana ka ce mu kaza mu ga, ai kai dan ba irin mu ba ne. In aiko aljani haka za su ci. In ai kai ko dabba aka aiko aka ce ke da Allah ke da ke da kafa uku huɗu shine zaki zo ki dame mu, ba ki ga biyu ma aka yi mana abin an mana ruwa. Ko ba haka ba? Amma kuma wai duk da haka an aiko irin su. Ai irin kashi zaka fi fahimta. Shi zaka fi fahimta. A mutum ɗin ma in wani ya zo maka wanda ba ɗan ƙabila ka ba, ɗan yankin ka ba, ba irin ka ba, ba mai yaran ka ba, ba mai, sai ka ga baka gamsuwa da shi nan da nan. Shi yasa a ƙa'ida idan ya zama kuna da similarity da mutum to ka fi saurin karɓarsa. To shi yasa Allah ya aiko masu mutum irinsu. Amma ai mamaki suke, waya za a kawo masu mai wa'azi a cikin mu? Saboda mutane akwai rena nasu. Sai ga mutane suna rena nasu. Alhali babu wanda zai zama yana rena nashi face sai ya butulci. Da yawa mutanen da ba sa girma sai sun je wani guri sun girma, sannan a gidan a gano ashe dai manya ne. Ba haka aka yi ba? Shi kan shi Fir'auna da ake magana, me ya ce ma Annabi Musa? Wai matsala Annabi Musa da ya zo da wa'azi, ai duk daga cikin irin su ne. Matsalar shi ne, wai ba nan aka rene shi ba? Wai kai ba nan ka tashi ba wai? To wai dan ya tashi nan wai shine matsalar, dan haka ba zai girma ba har abada. Qala alam nurabbika.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Wai ya ce Fir'auna ya kalli idan Annabi Musa ya ce kai kai wai ba nan muka rene ka ba ne wai kai? Walidan kana jinjirinka muka rene ka a nan? Walabitha bina min umrika sinin, kuma shekaru da yawa kai nan cikin mu. Kuma shikenan haka ce ka girma. Oh. Kuma wani na iya zuwa daga can wani guri bai kai shekarunsa ba a ce ya girma. Amma shi tunda nan ya tashi kai ka ce an tsaida shekarun shi ba su gudu, ba su tafiya.
Ko yanzu kuma yawanci abin sai ka ji habawa da yaushe ya tashi, ɗina ne ba tare muka yi sakandare. To kuna sakandare, shi kuma yana can yana ɗiban karatu wajen malamai, in ya koma gida yana zaure yana kaza. Kai kuma da an taso sakandare ka tafi shirme. Kuma shikenan sai ya wuce ka. Ai dole ne ya wuce ka. Shi yasa balle in ka tashi gaban dattijai, Allah ya sa ga sunan da yawa, bayan Allah da yawa, sai ka ji ana wannan yaron nan har abada gashi da furfura, su ma da furfura, amma bai girma ba yaron nan. In kai wasa, in kai wata wata ma uwarka za a ɗauko a ce wallahi ranar sunan uwar shi. Ba wai kai ba, ranar sunan uwa adaran ba akai kaza akai kaza. Ba ni ke cewa ba, wai yadda za su ce ba. Dan Allah ana haka ko ana haka? To wai tunda haka ne shikenan sai ya ki girma. Sai ya zo ya faɗi gaskiya ya ta abin nan, sai a ce kaji yaro. Dan Allah yaushe ya taso? Sun manta kuma ita gaskiyar da ya faɗa ita yarinya ce. Shi alƙur'anin da ya karanto, shi alƙur'anin yaro ne, shekarar shi 1400 da kaza. To yaro tun da ya ɗauko manyan kaya, ai sai a ba shi hanya. Ko ba haka ba? Kuma ka ji inda Allah ya sa shi ne ko wani nashi da ya ƙosa ya kai inda ya kai, to shi wannan ba a cewa yaro ne. Ce kaga yaron nan ya girma. In ma an haɗo da wannan magana yaron kenan, sai a ce ya girma. To wannan yana daga cikin abin da yasa suka ta bin hanyoyin ɓata da yawa. Su wayya za a aiko masu mutum ɗan cikinsu. To mutum ɗan cikinsu kuma da suke magana munzirun minhum, wai wanda sun san tashin sa, sun san komai nashi. Wai wannan shine matsalar shi, tunda sun san tashin shi, sun san komai nashi. Shine an ja'ahum munzirun minhum. Abinda suka riƙa cewa ma, wa qala al-kafiruna, sai ga kafirai suna cewa hadha sahirun kazzab, kai wannan dan dabo ne, wannan sarkin ƙarya ne, wannan dan dabo ne, wannan dan kulumboto ne, wannan sarkin ƙarya ne. Saboda ya zo da abin da ba su sani ba, shikenan ya zama maƙaryaci. Kuma babu wani annabi ka sani, babu wani annabi wanda kafin a aiko shi maƙaryaci ne shi cikin al'umma. Duk annabi da kaga Allah ya aiko, to wallahi tun kafin a aiko shi annabi mai gaskiya ne, ba maƙaryaci ba ne. Mutumin kirki ne wanda aka san gaskiyarsa, aka san kirkinsa. Amma sai ka ji daga ya zo da gaskiya, ya zo da abin da ba saba ba, kawai shi kenan sai su ce masa ai makaryaci ne, su ce masa ai boka ne, babu gaira babu dalili. Abin da yasa suke cewa boka, saboda ya zo da abin da suka ga yafi ƙarfinsu. Su a wajensu a lokacin ƙarshen mamaki kenan boka. Boka sai ya duk surkullen da ya ga dama, sai abin da ya ga dama. Saboda haka duk wanda ya zo ya burge su, ya zo masa da abin da suka kasa kwaikwayon irin wannan abin, shikenan sai su ce kai wannan boka ne. Tun da dai aka yi haka, to wannan boka ne. Iya makuran kenan sai ce wannan boka ne, ai boka ne. Allah ya sawwaka. Wa qala al-kafirun, da ka kafirai suka ce hadha sahirun kadhab, wannan boka ne kuma maƙaryaci ne. Aj'al al-aliha.
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Kaji laifin shi wai.
إن هذا لشيء عجاب.
Wai ya zai tattara duka alloli ya mai da su Allah ɗaya? Yanzu duk aikin halittar duniyar nan da juyawar duniyar nan da kula da arzikin wane da tsiyar wane, an gane, da samun mulkin wane da faduwar wane da farin cikin wane da bakin cikin wane da auren wane da zaman shi goro har ya mutu, wai duk a tattara a ce ƙarƙashin Allah ɗaya abin yake? Haba, inna hadha la shay'un ujab, in ji su. Kai wannan abin ai abin mamaki. To dama kuna nufin Allah bai da ban mamaki? Ai dama Allah dole ya baka mamaki da yafi ƙarfin ka. Me dan ya zama aikin Allah abin mamaki ne? Aikin Allah bai gagari kundila ba. Aikin Allah bai gagari dan adam ba. To me abin, me matsala?
Wai su mamakin su, aja'ala al-alihata ilahan wahid. Yanzu ya za a tattara wannan aiki, wannan ayyuka na Allah gaba ɗaya a bar wa Allah ɗaya? Su suna haka ne saboda nasu allolin ba isassu ba ne, nasu allolin ba su iyawa, nasu allolin bara gurbi ne, ‘yan jabu. Saboda haka shi yasa suke ganin shi ma Allahn gaske, ai Allahn Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah na gaske, shi ma abin ya fi ƙarfinsa. Suke ganin haka, suke ganin ba zai iya jujjuya duniya shi kaɗai ba, suke ganin ba zai iya tasarrufi a duniya shi kaɗai ba. Suke cewa kai, wannan abin akwai ban mamaki, akwai ban mamaki. Daga cikin irin waɗanda suke waɗannan ban mamakin akwai a lokacin da Sayyidina Umar ɗan Khattab ya musulunta. Al'amarin bai yi ma Qurayshawa daɗi ba, domin Sayyidina Umar jigo ne, suna ji da shi, amma sai musulunta. Da abun bai masu daɗi ba, su ko mumine suka yi farin ciki. Walidu ɗan Mugira sai ya ce wa manyan kafiran Qurayshawa, jigajigai, wanda su wajen 25 ne, wanda duk ya fi su tsufa a ciki shine Walidu ɗan Mugira. Sai ya ce musu, ku tafi wajen Abi Talib. Suka zo wajen Abu Talib, suka ce masa, Abu Talib, kai dattijo ne a cikinmu, babba ne kai a cikinmu, ka san abin da wawayenmu suka yi. Wai kun san me yasa suka zama wawaye? Sun ƙi su yadda su bauta wa abin da aka sassaka, aka ajiye, aka ce Allah ne. Wai wannan shine suka zama wawaye. Kun san abin da wawayenmu suka yi? Mu mun zo maka dan kai mana hukunci tsakaninmu da wawayen da kuma ɗan ɗan uwanka. Abu Talib sai aika wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira shi. Yace, ɗan ɗan uwana, ga mutanenka nan suna so a zo a zauna a daidaita kai da su. Yace, to ka zo ka zauna. Suka ce a zo a zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tashin farko ya ce, me suke tambaya ta? Me suke so in yi? Suka ce, abin da muke so gaba ɗaya cikin wa'azinka ka daina sa magana allolanmu. Magana cewa ba wani Allah sai Allahnka, ka daina ta. Ka kyala magana allolanmu. Mu ma za mu daina magana Allahnka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, za ku bani kalma ɗaya wanda in kun yadda da wannan kalmar Larabawa gaba ɗaya za su bi ku, har wanda ba Larabawa ba za su zama ƙarƙashin ku. Abu Jahal ya ce, eh, mun yarda da wannan kalmar, kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qulu la ilaha illallah. Zancen kawai guda ɗaya ne, ku yarda da Allah, shi kaɗai ne abin bauta. Ku ce la ilaha illallah. Suka fanɗare, suka ƙi, suna cewa yanzu duk ka tattara suka maida ɗaya. Aj'ala al-alihata ilahan wahida, kaifa yasa'u al-khalqa kulluhum ilahun wahid. Eh, wai ya za a yi Allah ɗaya ya ishi duniya? Kaji sa karkar. Wai ya za a yi Allah ɗaya ya ishi duniya? Saboda su suna auna ƙarfin Allah da nasu. Suna ganin Allah kamar irinsu ne. Suna ganin Allah mai jini da tsoka ne irin nasu. Inna hadha la shay'un ujab. Suka ce kai, wannan abun abun ban mamaki. Abun ban mamaki ne wai da a tattara a barwa duniyan nan Allah guda ɗaya. Sai Allah ya ce
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Daga aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, sai ma sami'na na Na'am.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Ikon Allah. Wato arna da matsayata akwai farfaganda. Wai Allah da ya halitta shi yayi ake kin bauta masa, an haɗo da wasu. Wa ma sai a zo a nuna wai shi ke cuta. Wai su da suka ki wannan, wai ba su aka cuta ba. Wai wan talaqal mala'u minhum, sai wasu jama'a, wasu zugan daga cikin su suka tafi suna magana, suna zuwa suna farfaganda a wajen mutanen su, suna animshu wasbiru ala alihatikum, ku tafi kawai ba matsala, ku je ku yi ta haƙuri akan allolan, ya riga ya tasa su gaba, ku yi ta haƙuri, ku da allolanku ana zagin ku, da allolanku ana cewa ku basu, ana cewa ba su iyawa. Kaje farfaganda da Allah. Yanzu wanda ke da Allah na gaske ba shi zai ce a yi haƙuri da cutar mutanen banza? A wai su da ke da allolan banza, wai shikenan, ku je ku yi ta haƙuri, ku je ku yi ta haƙuri, ku yi haƙuri da cutar da ake ma allolanku, ku yi haƙuri da kaza da kaza, ka a raba ku, wai ma'ana ku yi haƙuri, ku jure, ku daure, ku ta yi bauta musu, ka ku bari bautar da suke yi wa wannan allolan su ci gaba su ta yi, kar su bari duk da abin da ake yi na wa'azi ana cewa su bari. Inna hadha la shay'un yurad, wannan abin dama so ake da gangan ne, so ake a hana ku bautar su, so ake a zuban muku da allolanku, so ake a yo ba an fito fili an ce ku basun ba dama. Sai ka zo wani kai ka ce wani so ake a raba ku da Allahn ku, dama mai ake yi to? Ai da ba abin da aka zo a yin kenan. Amma da yake su manya kifaɗi ne, sai an hada da farfaganda sannan ne za a zo a ci da buguza. Da haka suka zo suka ce ku yi haƙuri game da allolanku, ku tsaya ku ta bauta musu, domin kuwa wannan al'amarin abin da ƙullalla ce nufi ake a raba ku da allolanku. To ai dama ta wuce ƙullalla, a fili a bayyane aka faɗa, aka ce lallai ku ƙyala waɗannan allolan, ba allola ba ne na gaskiya. Inna ma ilahukum ilahun wahid, Allah wanda yake na gaske Allah ne guda ɗaya. Haka aka yi karan batta da arna a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal ma shi kanshi manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam haka yayi ta fama da su, suna ƙin ganewa, suna ƙin bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma har mafi kusa da manzan Allah, har mafi kusa da manzan Allah. Shi yasa ya tabbata Ibnu Abi Hatim ya ruwaito da Ibnu Jarir cewa a irin wannan yanayin ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan gaggagaggan sun zo wajen baffan sa Abu Talib sun fita. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ka ce la ilaha illallah, baffa na ka ce la ilaha illallah. Sai ya ki, ya ce bal ala dinil ashiyakh, a'a ni ina nan kan addinin waɗannan dattija. To nan ne ita ma sai aya ta sauka, innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce kai manzon Allah baka iya shiryar da wanda kaga dama, wanda kake so. Soyayyarka da wani ba za ta sa ka sa ya shiryu ba. Allah madaukakin sarki shine yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka zaka iya ganin shiryayyen mutum, amma kuma na ƙasansa ba su shiryu ba. Ba daɗi kam, amma kuma ya iya? Ba yadda ya iya, shiryar a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take. Na'am. Ma sami.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Suka ci gaba da cewa mu wannan magana mu ka zo mana da abin da bamu taɓa jin sa ba. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah. Mu bamu taɓa jin wannan abun ba har zuwa ƙarshe ƙarshen nan. Ta yanda aka taho ta farkin magabata har ƙarshe ƙarshen nan kusa da mu, mu ba mu ji wannan ba, ba mu samu iyayenmu suna wannan maganganun naka ba.
Iyayenmu ma ba su samu iyayensu suna wannan maganganun ba. Don haka kawai ku yi banza da shi, ku ci gaba da bautar gumakanku da kuke bauta mawa, ku watsar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce in hadha illa ikhtilaq, wannan kirfaɗi ne kawai, kirkirawa kake kana faɗa. Manzon Allah ake kallon tsabar idan sa a ce kirfaɗi yake yi, a ce wai gindawa, wai shaci faɗi ne, wai ƙarya ne. Wannan shubuha daga cikin shubuhohinsu, wai dan ba a ji abu ba wai sai ya zama ƙarya. Zai yi yau me amfanin a rayuwar taka kullun rana ta Allah, in dai zaka shiga duniya ba sai ka samu wani abin da da baka sani ba? Na'am. To shikenan dan Annabi Muhammadu as-Sadiqul Masduq ya zo da abin da baka sani ba, wannan dalili ne na cewa ƙarya ne? To kuma shikenan dan babanka bai san da abu ba, wannan dalili ne da baka san da shi ba? Da Allah in mutum zai makan shi adalci, in ya ɗauki wannan saitan, to kamata ya in yayi kuɗi ya ce ƙarya ne, wallahi babana bai yi kuɗi ba, ba zan yi ba. Ya je ya watsar da kuɗin duk ya raba mutane, ce wallahi ƙarya ne, mu ni ban ji baba ya zama mai kuɗi ba, dan haka ba zai yi in yi ba. Amma ka taɓa ganin wanda ya haka? To dan menene zaka auna abu idan babanka bai samu ba dan haka ba haka ba ne, kawai wannan abun banza ne? Dole ne sai babanka ya samu abu sannan shine zaka samu sai ya zama daidai. Saboda haka suka ce tunda ba mu ji wannan ba, fil millatil akhirati in hadha illa ikhtilaq. Suka juyar da hujja da ta zo musu karara saboda kadai wata ƴar shubuhar da ba ma shubuha ba. Me shubuhar da ba shubuha? Wai ya saba wa abin da iyayensu suke kai, kuma iyayen nasu wasu iri batattu ne, iyayen batattu. Amma suka ce tunda ba su ji haka a wajen iyayensu ba, shikenan wannan abin ya zama ƙarya, wannan abin ya zama shaci faɗi, ya zama ba daidai ba. Wal iyadu billah, Allah ya sauka. In hadha illa ikhtilaq. Na'am.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
A unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu nan zaɓar shi aka yafi mu, yanzu aka fifita shi a cikin mu, har aka ce a saukan masa da wani ambato azzikir. Yanzu haka aka shi yana nufin yanzu duk ya fi mu, alhali bai zama annabi ba sai da su suka yadda ya fi su, su ma sun yadda ya fi su. Yanzu ne kuma da ya zo abin da ya saba masu sai suka ga bai fi su. Shi da wai kaka kawo abin da ya saba ba. Wai duk wannan karambatar da aka yi da annabi da sauran annaba, kana tunanin kai kana malami sai a ƙi da kai? To sai dai in ba hanyar saka kawo da abin da ka kawo sai a karɓa, ka binciki karatunka. Lalle ne wata wata rana ka kawo abin da wani zai ji haushi, amma ba wai kana yi da manufa dan ka ba shi haushi ba, ba kuma kana bi kana zaƙulo abin da zaka ba shi haushi ba. Amma dai dole ne watan wata rana in dai malami gaskiya yake faɗa, to duk sai kun ji yanzu ya ɓata maku rai. Domin haka aka yi da annaba. A unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu nan a ce duk ya fi mu, a saukan masa da wani ambato, a saukan masa da Qur'ani. Yanzu nan ba wanda za a saukan ma alqur'ani sai shi. Yanzu shi ɗin nan shi za a ba alqur'ani. Suwa na suwa na suwa na fa su suna ganin wasu ya kamata a ba ba shi ba. Wa qalu laula
وقالوا لولا أنزل عليه وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wai suka ce wannan alqur'anin wai me ya hana a ɗauki wasu gaggagangan mutane na garin nan guda biyu, Makka da Madina, su za a saukan ma Qur'anin? Manya, ƴan manya, ƴan gidan manya, kuma su ma manya. Me ya hana ka? Kamar yanzu ne kuwa kawo maku wa'azi sai ce kai da Allah ana so a karɓi wa'azin nan, Dangote ya zo yi. Saboda su duniya kawai suke hanyi. Wai me yasa ba a turo Dangote ba ya zama malami? Me yasa ba a turo ina wani mai mulki babba? Eh, sai ya ɗauko wani mai mulki ya ce shi ma a turo shi mana ya zama shi ke wa'azin. Da Allah ya tashi ba su amsa ya ce ahum yaqsimuna
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
arzikin su ma waye ba? Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Yo abincin su ma mu muke rabawa. Mu muka raba masu. Wani na can da tirela ta fi 100. Wani yana nan ko tiya bai da. Ko ba haka ba? Rayuwar duniyar ma ya ce mu muka raba. In sun isa su raba da kansu. Kuma muka sa su wasu sun fi wasu. Wasu sun fi wasu. Wani ya fi wani daraja, wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani matsayi, wani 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 haka ne. Yadda ya tsinka wani ya fi wani, haka mutane wani ya fi wani. To ashe kenan dan an fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ko mashi manzanci, me abun mamaki? Ba wata shubha ce suka ƙara kawowa ta banza. Yanzu shi ya fi kowa ne da zai ce an bashi Alƙur'ani. Ka san haka ake yi. Malami sai zo ya tawazi ya tawazi sai ce warke da Allah ku ƙyale wannan, shi yana nufin ya fi kowa. To shi ya ce maka ya fi kowa. Daga faɗar gaskiya, daga wa'azi, daga gyara kayanka, sauke mu raba ne? Sauke mu raba ba. To da haka babu wata magana ta cewa wane ya fi kowa. Ba magana fin kowa ba ne, magana ce ta abi gaskiya kawai. In za ka iya bi ka bi, Allah ya maka gamdakatar sakamakon bin. In ba ka iya bin oho, ka yi ma kanka, ka hana kanka bin gaskiya, ka kama aikin banza wal iyadu billah. Da haka Allah ya ce masa ai arzikin naku ma mu muka raba muka ba ku, mu muka raba muka ba ku. Tunda mu muka raba muka ba ku, ina zancen cewa kuma ku yi tunanin annabta ba a baku ba an ba wani, har ku yi tunanin cewa wai ba a yi daidai ba dan an ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ku da kanku in za ku yi adalci a lokacin da aka aiko shi, ku ma kun shaida ya fi kowa. Rigima ta kaure kuka yadda cewa shi kaɗai zai sasanta. Ba haka aka yi ba lokacin ɗora Hajarul Aswad a wurinsa a ɗakin Allah? Ba ku kuka buɗe baki kuka ce radina bis sadiq ba, ko ba haka ba? Al-masduq, mun yadda da al-amin, amintacce mai gaskiya, abin gaskatawa, mun yadda da shi, mun kaza. To ya za ku zo ku ce yanzu ya fi ku ne? Eh, ya fi ku mana, bai fi ku ba. Wanda ya fi shi ya taso ya ce ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wanda ya fi shi. Kuma duk sifar da yake da ita, sauran manzannin ma haka suke. Haka kuma yadda arna suka yi mu'amalarsa, haka su ma arnan suka mu'amalanci sauran manzannin. Ashe wannan ya nuna hanyar su iri ɗaya, gaskiya ya zo da ita. Gaskiya ya zo da ita kamar yadda sauran manzannin ma suka zo da gaskiya. Bal hum fi shakkin min dhikri. Su dai suna ta shakka ne, suna ta tantama game da wannan Alƙur'ani nawa, inji Allah. Shakka suke yi game da Alƙur'ani, shine wai shakka sai ta shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kamar Allah yana nuna maka shi Annabi Muhammad ba shi suke shakka game da shi ba, dan sun san shi kamar yunwa cikin su, sun san nagartarsa, sun san kirkinsa, sun san amanarsa, sun san gaskiyarsa. Amma yanzu wai da ya zo da abin da ba sa so, sai suka fara shakka akan kansa shi kanshi. Wannan ba taurin kai ba ne da ƙin gaskiya? Mutumin da ka san shi, ka san alkhairinsa, amma saboda ya zo da abin da baka yadda ba, shikenan sai ka fara shakka a kansa. Da Allah mu ɗin ba haka rayuwar mu ta kasance ba. Yanzu dan wannan abin da aka yi na zaɓen nan na shugaban ƙasa ba da dadewa ba, manyan malamai nawa suka fito a ƙasar nan suna cewa muslim muslim jihadi ne? Amma kun san su, kun san su, kun san yadda kuka gamsu da su a wajen addinin Allah. Amma waye ba a ce kuɗi ya karɓa ba? To wannan ba a halin irin wayannan arnan ba. Mutumin da ka sani, ka san cewa kira yake zuwa ga Allah, kuma bakin abin da ya bayyana tsakaninsa da Allah, wai sanda ya zo maka da abin da ba shi kake so ba, shikenan sai ka ce a ƙarya ne, wallahi kuɗi aka ba shi, yanzu ya lalace. Saboda me? Saboda ya kawo abin da ba shi kake so ba, shi yasa ya lalace. To irin ba abin da aka yi kenan. Manzo Allah sun san shi, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san komai nashi. Amma saboda ya zo da abin da ba su sai suka ce wallahi ƙarya ne, shi ba mutum banza ne. Yaushe ya fi mu? Bai fi kowa ba cikin mu.
Allah, misalin da bambanci? Na? Babu bambanci. To haka gaskiya take har kullum. Allah ya sauwaka. Saboda haka balhum fi shakkin min dhikri. Haka suke, shakka suke yi game da Alqur'ani, shi yasa har suka zo suka fara shakka game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda suna shakka game da Alqur'ani. Bal lamma yadhuqu azab. To ku basu, ai za su haɗu da azaba. Za su haɗu da azaba. Idan suka haɗu da azaba, za su gane sakamakon wannan shakka da suke yi da Alƙur'ani. Allah ka raba mu da azabarka. Na'am.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Haka ne? Allah rama baka tsallake ba? To na yadda. Am indahum khaza'inu rahmati rabbikal azizil wahhab. Koko su suke da taskokin rahamar Ubangijinka mabuwayi mai baiwa? Su suke da taskar da za su ce su ɗebo su ba wannan, su ba wanda suka ga dama, su hana wanda suka ga dama. Mutumin da ya zo yana cewa dan me za a saukar wa annabi Muhammad, dan me za a yi wannan, ai ga wanda ya kamata a ba. To da Allah, da lahira da duniya da yake ciki, wace tafi kusa da shi? Duniya ko? To ya raba duniyar mana, sannan sai a ban mai raban lahira in ya iya raba duniyar. Ya zama duk wanda ya ga dama a duniya shi zai arziki, wanda bai ga dama ba bai yi. In yayi haka to shikenan. Am indahum khaza'inu rahmati rabbi, yanzu suke da taska ta ramar ubangijin ka mabuwayi mai kyauta, to su yi amfani da wannan taskar su rarraba wa mutane tunda hannunsu take. Su ba wanda suka ga dama, su hana wanda suka ga dama. Idan sun yi haka to shikenan, yanzu annabtakan ma sai a bari su raba. Amma mutumin da duniya ma bai iya azurta wane da wane ba, bai iya raba waɗanda ya ga dama ba, to ya zai iya raba lahira? Ya zai iya raba kayan lahira? Wanda bai iya raba kayan duniya ba, ya zai? Ƴaƴanka kana iya wa kowa arziki? Baka iya wa kowa arziki. Mutum nawa kake ɗaukowa kana so ka masa arzikin? Kai ta bashi jarin yana lalacewa. Sai mai duka ya ga dama. Ko ba haka ba? A bashi zari ya dulmiye, a bashi kaza ya dulmiye, ai tatar wani iyakar shi kawai kai da shi iyakar shi kace in ka ji yunwa zo ka ci. Kawai ka zo ka ci abinci gidana. Da wani ko ɗanyen hatsi aka bashi sai ya je ya sayar. Ya kuma banzatar. To mutane da kake da su haka shine zaka zo kana sa ma Allah baki a cikin abin da yake rabawa na manzanci, na kira zuwa ga gyaran lahira, zuwa ga la ilaha illallah, zuwa ga aiki da ita, zuwa ga alkhairi na duniya da lahira, shine zaka sa baki. Am indahum khaza'inu rahmati rabbikal azizil wahhab. Na'am.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Am lahum mulku samawati wal ard. Koko suke milkin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa suke da mulkin su. Duk wani mai mulki a duniyar nan mulkin shi iyakar shi a ban ƙasa. A ban ƙasan ma a sama, saman fatar ƙasa. Iya nan yake barazanarsa. Ko ba haka ba? Duk barazanar Fir'auna ta ƙare a nan. Alaysa li mulku Misra.
أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Wai Fir'auna da ya tashi yana barazanar dan me za a bar shi a je wajen Allah. Yace alaysa li mulku Misra, wai wannan birnin gaba ɗaya ba ni ke mulkin sa ba. Ba duniya ba, birnin Misra ba ni ke mulkin sa ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, duk wannan tekun, duk wannan abin nan din da kuka gani na ruwa da muke da shi na Nil, ƙarƙashin kulawa ta ake duk kare kainar da ake a wurin. Wai gudanawar tekun ma wai ƙarƙashin kulawar sa. Afala tubsirun, ku ba ku gani? To kai baka ganin cewa ba kai kai tekun ba? In ba Fir'auna inda ba sakarai ba ne. Kai ka ce gudanawa al'amarin ke ƙarƙashin ka, to yin kuma ha ƙarƙashin wa? Wa yayi abin? To kaga basira ta toshi.
Lallai kam. Saboda haka kuke da mulkin sammai da ƙasai, in kuke da mulkin sammai da ƙasai, falyartaqu fil asbab, in kun isa ku hau saman mu gani. Ku hau. In kun hau sai ku yanke rahamar da ke sauka ga manzan Allah. Ya za su iya alhali su ne mafi raunin halitta, mafi raunin dabba, musamman lokacin da aka haife ta. Dan akuyanka yau za a haife shi ya ruga da gudu, kai kuma ba. Wata nawa kai baka iya zama ba, miskini ga kanan mai rauni. Kuma gashi nan da kaya 40 kullun ƙara raunin kake yi. Don haka in suna da mulkin sammai da ƙasai, su hau mana saman, su je su yanke abin da ke zuwa, su hau su bi hanyoyin sama, su hau su je su yanke abin da Allah subhanahu wataala yake aiko wa Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarya suke, ba su iyawa, ko sun yi da'awa ƙarya suke yi, ba da gaske ba ne. A'a, sama da ƙasa tafi ƙarfinsu. Allah ya samu dace. Na'am.
جند ما هنالك محزوم من الأحزاب.
Wane mutum? Kai, a gaishe ka Allah, Allah ya iya magana. Ba ya ce su hau sama ba, su kama su je su hau in suke da mulkin saman? Sai ya ce a haba, jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Su wata runduna ce kawai. So suke su taru, wai su taru su yi ƙarfi, su yaƙi Muhammadun Rasulullah, su yaƙi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai su taimako amma akan ɓanna, su tattaru akan aikin taɓewa. To ƙarya suke, ba za su samu haka ba. Mahzum, rusassu ne su. Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Rusassu ne su. Wata irin runduna ce rusasshiya wadda ba ta da wata nasara, ba ta da wani abu wanda za ta ce ta ci nasara. A'a, sun kama mara kyau. Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Waɗannan arnan, waɗannan kafiran, waɗanda Allah ya ta maida mu martani ko kaza ko kaza, ai rusassu ne, kayayyu ne, rugujewar yaƙi ta kama su. Kawai girman banza suke da shi, izzatin wa shiqaq da aka faɗa a baya. Amma tare da haka aka rusa su, aka ruguja su. Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Wannan ayat ta yi daidai da inda Allah subhanahu wataala yake faɗa, yake cewa a cikin suratul qamar, am yaquluna nahnu jami'un
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Na'am.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Na'am.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah ya ce am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Wai kafirai ke taruwa suna cewa gaba ɗayan su wai taimakon su za a yi, ai suke da nasara, su za su ci nasara. Sai yuhzamul jam'u, wannan dandazan nasu za a tarwatsa shi. Wa yuwalluna dubur, za su yanta, za su ranta a nakari, gudu za su yi. In ma kaga a nan kana ga kamar suke da nasara, kana ga kamar ba su faɗi ba, bal sa'atu maw'iduhum, alƙawarin su kiyama ne, zaka ga abin da za su haɗu da shi ranar alkiyama. Kaka ce Allah ya za a bar su, Allah tun a nan a gama da su mana. A'a, wasa'atu adaha wa amar. Ai kiyamar ta fi firgici, ta fi ɗaci, tsoron nata ya fi zama bala'i, sannan kuma ta fi ɗaci. Karka damu, za su je su haɗu da wannan ɗacin, za su haɗu da wannan bala'in wanda zai zama cewa wannan bala'in sun kwammace da ma ba su bi hanyar da har suka je suka tattaro wa kansu wannan bala'in ba. Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Wata runduna ce ta kafirai, wata taron yuyuyu ne wanda da shi gara ɗaya kwakwara, wani taron banzan bazara ne waɗanda rusassu ne, ruguzazzu, rundunar banza gayyayyodi waɗanda ba sa iya tsinana komai idan ana maganar gaskiya, ana maganar abin da zai amfani al'umma duniya da lahira. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Na'am, Allah ta'ala ya ci gaba da cewa kun ga daga nan an gama gaba ta farko ta wannan sura. An mai da martani akan kafirai da suka ƙibin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Suka yi ta masa rashin kunya, suna ta auna auna na banza na ba gaira ba dalili. Ai kaza, ai kaza, ai kaza. Shirme kala kala, an za an gama. Yanzu ba Allah ya ce ai akwai wasu da suka ƙaryata kafin su ba a cikin radi da yake masu? To yanzu gashi za a ɗan tsokano masu, a ɗan cinno wasu daga ciki a gaya masu. Sai Allah ya ce kadzabat qablahum qaumu nuhin. Akwai mutanen Nuhu fa kafin wa'annan ƙananan arnan su zo, an yi wasu manyan arna a zamanin Annabi Nuhu, sun ƙaryata Annabi Nuhu. Ƙaryata shi suka yi. Allah yana tsoratar da su kar su bi hanyar irin mutanen Annabi Nuhu. Wa Adun, a zamanin Annabi Ad su ma an yi wasu kangararin 'yan iska. Wa Fir'aun, a zamanin Fir'auna shi ma an yi kangararin 'yan iska. Fir'aunan ba kowa ba ne Fir'auna, barka ji bala'in da yake da shi, zul autad. Turakun gasa mutane yake da su. Murhu na gasa mutum. Tukunya ta dafa mutum ake ɗorawa saman murhuna a jefa mutum ciki a dawa. Kaiwa kake da shi yanzu irin wannan? To duk waɗannan mutanen ka ji kangara irin tasu. Su sauran sai aka ce mutanen Annabi Nuh, mutanen Ad, mutanen Fir'auna, sai aka ce wa Fir'aunu zul auta. Shi aka faɗa. Saboda ittifaƙan a Fir'auna cikin mutanensa gaba ɗaya ba wanda ya kai shi kangarewa. Da tsiya yake sa mutanen nashi da sojojin nashi suna yin abin da yake so. Ba wai imani ne da yadda da shi ba. Shi shine babban nakabira mujrimiya. Inna fir'auna ala fil ardi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة.
Fir'auna Allah ya ce ala fil ard. Yayi katafaren girman kai a ban kasa. Girman kai na wani tsiya. Fir'auna yayi girman kai a ban kasa. Abinda ya ta yi ke ya taɓanna ya caka tobara saboda girman kan da yayi. Inna fir'auna ala fil ard. Mutanen Annabi Nuhu da aka ce haka aka ambace su qaumu Nuh. Amma mutanen Ad su kuma su waye? Waye annabin su? Na'am. Wa ila Adin.
وإلى عاد أخاهم هودا.
To kun ji Annabi Hud shi aka aika masa, suka mai rashin kunya da tsalelewa, suka kafirce masa. Fir'auna fa waye annabinsa? Annabi Musa, barakallahu fikum. To sun ƙaryata. Kadzabat qablahum qaum nuhin wa adun wa fir'aunu dhul autad. Ci gaba.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Ba su kaɗai sai ƙaryata ba, akwai Samud, Samudawa. Su ne mutanen wa? Na'am? Salih. Mutanen Annabi Salih. Sannan akwai ashabul aika a ƙaumu Lut tukuna. Mutanen Lut su ma haka. Su ma sun ƙaryata annabinsu Annabi Lut. Akwai ashabul aika. Allah ya ce da ashabul aika, masu itace da gonaki daban-daban, masu sarƙewa da juna, itacen suna sarƙewa da juna. Su ne mutanen wani annabi? Na'am? Shu'aib. Mutanen Annabi Shu'aib. Su ma sun ƙaryata. Wato annabawa da suka gabata, yawancinsu ‘yan waɗanda suka yi imani da su kaɗan ne, amma yawanci ƙaryata manzannin su kai. Yawanci ƙaryata su kai. Ula'ikal Ahzab, waɗannan duk rundunar banza ce, taron yuyuyu ne waɗannan.
Ga sunan daban-daban. Mutanen Samuda, mutanen Adawan, qaumu Nuhin, Fir'auna, ashabul aika, kaza. Yawancin su masu ƙaryatawan duk rundunar banza ce. Waɗanda suka haɗu da ƙarfinsu, da yawansu, da kaza nasu, ba dan komai ba dan su yi ne, su yi faɗa da gaskiya, su tunkuɗe gaskiya. Haka suka taru suka ta yi. Shi yasa Allah ta'ala gaba ɗayansu ya ce ula'ikal Ahzab, waɗannan ma'ana su ne waɗanda runduna ce da suka taru suna aikin banza, kuma sun fi waɗannan rundunan na zamanin maza Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi su ƙarfi, sun fi su girma, sun fi su wadata, sun fi su ƴaƴa, sun fi su kuɗi, amma tare da haka Allah subhanahu wata'ala ya haɗa masu azaba kala-kala wadda tafi ƙarfinsu. In kullun
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Dukkansu waɗancan gayyayyo ɗin, dukkansu yawancinsu sun ƙaryata manzanni. Me yasa aka ce sun ƙaryata manzanni? Alhali mutanen Annabi Nuh wa suka ƙaryata? Annabi Nuh. Mutanen Annabi Lut wa suka ƙaryata? Annabi Lut. Mutanen Annabi Salih wa suka ƙaryata? Annabi Salih. Haka su ma sauran. Amma sai Allah ya ce in kullun illa kadzabar rusula. Dukkan su waɗannan sun ƙaryata manzannin Allah. Me yasa aka ce haka? Na'am? Ban ji ba. Da'awarsu ɗaya ce, barakallahu fi. Annabawan dukkan su da'awarsu ɗaya ne. Allah ɗaya ya aiko su. To in ka ƙaryata ɗaya, ka ƙaryata duka. To haka yanzu malamin da ya zo maka da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka ce ƙarya ne. Dawa kake? Na? Ka yi shiru kuma kana da amsa, kai ka ba da amsar ɗan. Ko ka taɓa ƙaryata malami ne da ya zo ma da gaskiya? A kila ya taɓa. Eh, ka san har wasu kuri suke wasu ma wani malami ƙarya ne akan Muslim Muslim. A mumbari an ce ƙarya ne ba. Hakuri yake kuma. Ya faɗa layin sa Abu Jahal, amma yana kuri. Ai wallahi mun ga, ai ba, ai mun ce ba za mu ƙyale su ba wallahi. Mu za a ba wallahi kaza kaza. To shi yanzu ya samu lasisin cewa irin aikin annabawa yake. Dauka ce mai ƙarya ne din. Allah ya samu dace. Saboda haka idan ka ƙaryata mai saƙon Allah ɗaya, ka ƙaryata sauran. Allah ya ce fa haqqa iqab, sai uquba ta cancanci sauka a gare su, bal ma hatta sauka a kansu. In kullun illa kazzaba ar-rusula fa haqqa iqab. Dukkan su sun ƙaryata manzanni, sai uquba ta sauka, azaba ta sauka. Allah subhanahu wataala yayi masu azaba. Allah ta'ala ka tsare mu daga azabarka. Na'am.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة، إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
To wasu waɗannan da ake ta gaya mawa sun ƙi su gyara, sun ƙi su bi, suna ta kafirci. Haka za su yi ta zama cikin kafirci har sai wata kururuwa guda ɗaya ta zo masu. Ɗaya ce tal amma ta kashe kowa. Malaha min fawaq, wanda daga ita fa shike ba su da abin da zai fi ƙarfinta. Wannan kururuwar da za a yi ba su da abin da zai fi ƙarfinta ya hana su mutuwa. Wannan hurar da za a yi, wannan busar da za a yi ta ƙaho. Su haka za su yi ta zama cikin duhun kai har sai kiyama ta zo ma'ana. To hada kai fa ake. Yanzu kai ana ta maka wa'azi baka ji? Ana ta gaya maka gaskiya baka gyara? Yanzu jira kake yi har sai mai aukuwa ta auku kenan sai ka je kiyama ka ce me? Malam, in dai ba haka kake jira ba, ya zama kullun yau ka ji wa'azi, yau ɗinka ta fi jiya. Gobe da ka ji wa'azi, goben ka ta fi yau. Kullun ya zama cewa gyara kake yi saboda abin da ka ji. Kana ƙoƙari kana yin gyara, kana daidaitawa, kana shishiryawa, kana kikkimtsawa, kana gyaggyarawa, kana tuba, kana zama nagartacce. Amma in ba haka ba, wai jira kake har kiyamar ta zo? Jira kake sai kiyamar ta zo? Jira kake sai an busa ƙaho? An gaya maka amma ka ƙi gyarawa? Ana faɗa amma kana kunnan uwar shegu? Yanzu jira kake yi har sai kiyamar ta zo tukuna?
Idan ta zo, kana ganin wannan hurar ƙahon idan aka yi, kana da yadda za ka yi ya zama cewa ka ƙi tafiya. Ba fa kada dawowa in ka tafi. Malaha min fawaq. Malam Ibnu Abbas da suka tada da sun fassara min ruju. Shin yanzu jira suke ba za su tuba ba har sai an zo an yi busar da in suka mutu ba dawowa? Aiko da ba su yi da kyau ba, ba su yi lissafi mai kyau ba, ba su yi abin da zai fishe su ba. Wa qalu
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Ka ji batan basira. Maimakon su ce Allah ya shirye su, amma ka ji wai har cewa suke yi, Allah, mu dai ba an ce akwai azaba da aka yanka za a yi mana ba, akwai bala'i da zai zo mana, da Allah ya maza kawo. Ajil lana qittana qabla yawmil hisab, mu ka a bari sai kiyama ta yi ma, mu tun nan a kona mu. Haka suka riƙa wannan maganar, suka matsa suka yi ta yin ta kuma, ajil lana qittana, mu ka san mu a gaggauto mana da shi, qabla yawmil hisab, kafin ranar hisabi. Sun sha faɗa irin wannan magana, sun faɗe ta a cikin suratul Anfal. Allahumma in kana hadha wa in qala Allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa qalu, suka ce, wa idh qalu Allahumma, Allah ce ga ya masu lokacin da kafirai suka ce, in kana hadha huwa al-haqq min indika, Allah, wannan wa'azin da ake mu ya isa haka, a tsaya, a tsaya, inda gaske ne wannan wa'azin daga wajen ka yake, to mu abin da muke so a yi mana ruwan bama bamai daga sama kawai mu kare, a wi'tina bi azabin alim, in ba duk ma wata azaba mai raɗaɗi da aka ga dama a yi mana kawai a wuce wurin. Ba dai shikenan ba mu imanin a kashe mu. Eh, haka suka ce ba za su yi imanin ba, a kashe su. Ai ka gane shi yasa kake bayani, ko ba haka ba? To in ban da batan basira, in aka kashe su kuma to wa zai imanin? Wa ya ga ayar? Ai ka ce a nuna ma abin da zaka gani kai imanin, su kuma ya zama cewa ka sha da kai da wasu, ba wai ka zama izinar da wasu za su sha ban da kai ba. A wata fassarar malamai suka ce wa qalu rabbana ajjil lana qittana, suka ce Allah, mu dai dan kasan mu na aljannan ma da ake cewa in mun yi za a ba mu, mu a ba mu aljannan a duniya, mu a ba mu duniya kawai, aljanna a riƙe. Ma'ana duk jin daɗin da za a ba mu a lahira a ba mu nan muka gani, mu a kawo mana nan. Haka wai suka ce, wai a kawo masu nan, ko ba? Ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Na'am.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ta'ala ya rarrashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce isbir ala ma yaqulun, kayi haƙuri game da wannan maganganu da suke yi, wadhkur abdana Dawud dhal aid. Daga cikin abin da zai sa hakurinka ya tabbata, ka riƙa tuna bawan mu Annabi Dawud, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, wanda ke da ƙarfi sosai. Zal aid, Annabi Dawud mai ƙarfi, yana da ƙarfi akan ibada Allah, yana da ƙarfi a jikinsa, yana da ƙarfi a zuciyarsa. Innahu awwab, shi Annabi Dawud mai yawan mai da al'amarinsa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne yake rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan zancen, sai ya zama shimfiɗa ce kuma ta za a kawo ƙissar shi Annabi Dawud ɗin, wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe ya ara mana lokaci, za mu zo kuma sai mu ji ƙissar shi kuma Annabi Dawud ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haƙuri da shi, har ya kawo masa sunansa don ya ba shi haƙuri da shi ɗin, wanda kuma ya masa yabo da cewa yana mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan muke dakatawa insha Allah ta'ala.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Akwai wani bawan Allah jiya da ya rubuta takarda yana roƙon addu'a, don Allah mu sanya shi cikin addu'a. Addu'o'inmu na sujjada da sauransu da lokacin buɗe bakinmu mu masa addu'a. Yi ma wani yi wa kai, in mun yi masa mu ma mun yi wa kanmu, mala'iku za su yi mana addu'a. Allah ya yi mana gamdakatar, Allah ya sa muna kan hanya mafi daidai. Allah ta'ala ya ba mu alkhairai da muka sani da wanda ba mu sani ba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-mu'minin al-muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Shine na neman addu'an aiko. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.